Za mu yi muku bayanin sirrin maganin mantuwar karatu insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shehinnai da sharifai da 'yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon, wannan sirri da za mu yi bayani sirri ne na riƙe karatu insha Allahu ta'ala. Duk wanda ya yi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala zai ga amfanin wannan sirrin na Ya Rahman. Duk wani abu da ka sani na duniya yana cikin Ya Rahman, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rahamaniyarsa guda 100 ce, guda ɗaya ita ya bari a duniya. Aka samu masu kuɗi, masu mulki, 'yan kasuwa, masu ilimi, aka samar da gonaki, shanu, ga su nan dai, jirage, motoci, birni da ƙauye, duk a cikin wannan rahmaniyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da su. Ya ce sai ranar alkiyama za mu haɗa wannan ɗayar ta duniya da 'yan uwanta 99 ta zama 100, mu haɗa wa, mu ba wa muminai ita su shiga aljanna. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa da ni da dukkanin waɗanda suke cikin wannan channel da ma dai waɗanda ba su yi mana subscribe ba, kalla suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa dukkanin wanda ya samu wannan sirri ya haɗa mu daga cikin waɗanda zai ba rahmaniyar tasa mu shiga aljanna bi jahi sayyidil anam. Yanda ake yin wannan sirri mai girman gaske, sirri ne wanda matuƙar ka same shi bi iznillahi ta'ala, to zai matuƙar taimaka maka a duk wata harka ta rayuwa bi iznillahi ta'ala. A yanda ake yin san shine sai ka duk sallar ka ta farilla guda biyar ɗin nan, asuba, azahar, la'asar, magariba da isha, to za ka rinƙa yin wuridin Ya Rahmanin ne, kuma ba da yawa ba. Idan misali mantuwar karatu na Alƙur'ani ne ko na boko ko likitanci kake ko ma dai menene kake karanta, kwas ɗin ya maka wahala, baka ganewa, baka fahimta, to ka riƙi wannan sirrin na Ya Rahman bi iznillahi ta'ala, za ga Allah yana buɗe maka ƙwaƙwalwarka kana fahimta. In ma manta kake, za ka daina mantawa. Duk sallar ka ta farilla za ka yi wuridin Ya Rahmani ƙafa 100. Kada ka daɗa, kada ka rage, ƙafa 100. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, ƙafa 100. To bi iznillahi ta'ala Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe maka ƙwaƙwalwarka ka fahimci duk abin da baka fahimta. Ga waɗanda ba su gane ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke ɗora, za a iya mana magana ta WhatsApp ko a kira mu. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.